Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maƙamal mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake saurara da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin nan da na sha'iran jihar Nasarawa. Shirin nan da na sha'iran jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai wayanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ma wanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau muna tare da Adam SB, shugaban Futuhiyya. Don haka kada in cika ku da magana, bari in sada ku da bakon namu kai tsaye domin jin sunan shi daga gare shi. Ya sayyadi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina maka barka da shigowa cikin shirin nan da na sha'iran jihar Nasarawa.
Alhamdulillah, muna godiya.
Masha Allah. A karo na biyu, ina maka barka da kasancewa akan wannan kujerar. Kujerar da babu mai zama a kai sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Kamar da al'adar shirin ya tanada, za ka faɗi cikakken sunanka ga 'yan kallon mu. Shin wane ne Adam SB?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna farin ciki. Wato kamar yadda mai gabatarwa ya umarta, sunana Adamu Salisu, wanda aka fi sani da Adam SB, da lakabi Calbin Shehu Abdul Fati.
Masha Allah. Adam SB. Ina aka haifi Adam SB? Ina Adam SB makaranta, da ɗan wani abu kaɗan wanda mutane ba su sani ba dangane da rayuwarka.
Alhamdulillah, Adam SB dai cikakken ɗan anguwar Rimi ne, a nan aka haife shi, nan mahaifarsa yake, amma zama saboda neman ilimi na karatu ina ya tattake ya koma Kadarko.
Masha Allah.
Wato a Kadarko nake zama, a nan na yi karatu Islamiyya, na anguwar kakanni na kenan, gidan Liman Zubairu, wanda yanzu ake lakabi da gidan Na'ibi ina garin Keffi insha Allah.
Masha Allah.
Wannan karatun addini kenan dai da muka nema, kuma alhamdulillah aka samu aka yi sauka, kuma yanzu ana neman ilimi na addini. Sannan gefen karatun zamani kuma na yi makaranta na firamare Nuruddin na Sabon Layi, na kuma je St. William, na yi SS, Junior Secondary School, SS can Yalwa. To insha Allah daga nan kuma na kasance na yi diploma gun Fiyangu, wato social science kenan insha Allah. Daga nan karatun da ya tsaya kuma ana neman a ci gaba insha Allah.
Idan ana maganan Futuhiyya a garin Keffi, na tabbatar da cewa tarihi ba zai cika ba, dole sai an sako sunan Adam SB. Ya aka tafiyan ya fara? Shin wane ne ya ja ra'ayin Adam SB ya zaɓi ɓangaren Futuhiyya? Soyayya ce ta kai kuma a'a kawai ne kai ma kanka a wannan layin?
To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa yake bayani, lallai kam alhamdulillah yanzu dai an ce Futuhiyya dole dai insha Allah ko da na 10, na 20 dai ko na 30 za a iya kira sunan mu a cikin haka, alhamdulillah. Lallai lallai mu ma za mu ce duk sunar komai za mu ce soyayya ce sunar komai. Hakan kuma ba na mantawa, a taƙaice muna da babban malami na a nan Kadarko kenan da muke karatu Islamiyya. To a wajen sa ɗin dai ya kasance mun tashi makaranta na ƙasa da mu wanda muke koya musu, an tashi ɗin sai ya kasance suna wani waƙa na da ya shafi Shehu Abdul Fati Tuhiyan kenan da baki ɗaya. To a nan dai ake ɗan rainon yara. To a lokacin ni ma in na zo na koya musu ban damu da haka ɗin ba. Wata rana ya ce za a je ziyara gidan Shehu da wato jagoran Futuhiyya kenan. Ni ma na kasance na bi su. To daga nan dai tafiyar ta fara har ila yau dai ba za mu iya ba da labarin da abin ya kasance ba, dole abin da ya shafi soyayya abu ne mai zurfi wanda kuma halitta ce kawai da Allah ya ƙaga a zuciyar mutum sai ji abin ya kasance kurum wanda ba misali gaskiya.
Na'am. Wasu mutane suna cewa ku 'yan Futuhiyya ba kwa ganin kowa a gaban shehinku, ko in ce in dai magana ake yi, in dai ba zancen Abul Fatahi ba, to kowa ma kuna ganin kamar a baya yake. Ko kuwa suna ganin cewa in dai zance ake na soyayya, to fa in ba a layin ku ake ba, to kamar mutum ma bai cika cikakken masoyi ba. Menene gaskiyar wannan magana?
To lalle lalle to haka dai wannan shaidar ma alhamdulillah cikar soyayya ce. Saboda dama Maulana Shehu Ibrahim mun duba Manyan malamanmu suke faɗa, muka duba kamar Nula Adam da yake bayani, duk wani muridi da ya manne da shehinsa to yi fana'i ya ƙare ya ji ba wani bayan shehinsa. Don haka mu ma muke riƙe da wannan tafarki na Shehu Ibrahim, muke ganin kurin wannan tsarin wuya muka riƙe har zuwa gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamu Shehu Fati, da muke ganin in ba wani abin da ya shafi murabbi ba, to gaskiya shauki ta ruhin namu ba ta motsuwa yadda ya kamata kamar yadda za mu ji a kira wani bayan Shehu Abdul. Amma magana ta ba ai mun Tijjanawa ne kuma almajiran Shehu Ibrahim, ba za mu ji a bayanin Maulan Shehu Fati ko yaushe daga je a ce ban da almajiri ne duka baki ɗaya, baya da almajiri ga baki ɗaya, almajirai na duka almajirai Shehu Ibrahim. Sannan kuma ni ga baki ɗaya ina ƙoƙarin addu'a ko da yaushe in mutu a cikin kankanin kankanin almajirin Shehu Ibrahim. To kaga wannan in mutum ya ji wannan daga bakin Maulan mu Shehu, to duk abin da aka samu daga ire-iren mu, to lallai maganar shehi ya rufe mana komai, ya goge komai, tunda wanda muke bin sa ɗin kenan. To sai dai a samu ajizanci na mabiya, a samu rauni ta fahimta ko wani sani akan wani abu, sai daga kowa da yanayin bayanin sa da yake.
Wannan gaskiya ne. Menene matsayin Shehu Garkuwa a wajen Adam SB?
Na'am, wai Shehu Garkuwa hakikani shine murabbi na kuma gata na, sutura na ga baki ɗaya, kuma tsani na zuwa gidan Shehu Abdul Fati.
Na'am. Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Adam SB, shugaban Futuhiya na garin Keffi. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Ya sayyadi.
Na'am, barka.
Menene ya baka sha'awa da ka zaɓi layin yabo ya zama maka abin yi a rayuwa? Ko in ce wani abu ne ma ya ja ra'ayinka har ka zaɓi layin yabo ya zama maka sana'an yi a rayuwarka?
To alhamdulillah, Allah ya saka, kamar yadda mai gabatarwa yake bayani. Lallai lallai ni tun da tasowa na gaskiya ma'aboci ne na son wake-wake. Kuma waƙen ba wai don sauraro ba, son rubutu. Eh, lallai lallai na tashi akan haka tun kafin na kasance ina da ɗariƙan Tijjaniya, tun kafin haɗuwa da Maulana. Bana mantawa akwai wani malaminmu, Malam Muhammad Sani, wanda almajirin gidanmu ne. Amma shi daga wajen su muka fara zama, muna da wani group da ake kiransu Gayin Faira, wanda muna sharing idea tsakaninmu, wanda shi Allah ya sa ya fi mu wayewa ta zamani, wanda za mu kakkau baitoci haka na ɗan yabo da Hausa, shi kuma sai ya samu da Turanci kamar yana writing haka. Idan mu kawai muke mu kurin a gida ba wani magana ɗariƙa, mun tashi ya koyar da mu, malamin mu ne kuma, amma so sa'an mu haka. Mun tashi a karatu na Islamiyya, kuma sai ya kasance mun zauna dandalin irin sha'irai haka muna irin wannan yabo. Daga haka abin da ya fara har ya zo kuma shi ma ya nisa da mu, da muka zo aka fara ɗan wani yabo dai ɗaya biyu haka, to dai ina so. Tun dai farkon rubutun da na fara yi shi ne waƙar ɗan aure haka, na fara yin wasu ƙannai na. To daga haka ɗin dai zuciya na yana son lamarin yabon, kuma Allah ya mana haɗuwa da Maulana Shehi, kuma abun kuma sai ta kankama cikin izini muka fara sha'anin yabo.
Gaskiya ne. Akalla Adam Ezi ya samu kamar shekara nawa yana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh, lallai yanzu zan iya ce na fara dai yabo tun 2011.
Lallai shekarun suna da yawa. Kusan shekara 10 sha
To yanzu dai aka iya sa wajen 15 ko 14 nake ga ko? 2011 haka na fara yabo.
Akalla Adam yana ganin ya yi rubuta kasidu, ko in ce ya rera kasidu sun kai kamar guda nawa?
Eh, to dama asali dai ni marubuci ne, ba na iya rerawa. So tari ɗin islamiyyar namu muka juya ta ƙarshe ta zamanto ni na zamanto marubuci a cikin gefen karatun na fita a masu koyarwa kawai sai rubutu. To a taƙaice dai in dai rubutu ne, to akalla dai in mun ce 300 da ƙari, fiye da haka dai.
Kenan idan na fahimci Adam, Adam shine ka zama kamar katibin ɗinsu kenan, kai ne kake rubuta musu kasidu kenan.
Ke rubutu.
To bayan rubutu, shin Adam yana rera kasida?
Eh, ina rera kasida.
To a cikin kasidun da ka rera, kana ganin kamar yanzu ka rera kasida sun kai kamar guda nawa?
Za a taƙaice na rera kasida 173.
Kai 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 kai, lallai ka yi kasidu masu yawa. To, a cikin wannan kasidun da ka rubuta, wace ce bakandamiyar ka?
Lallai akwai bakandamiya wanda ga wanda jama'a dai suke so, sai ga shi yake zama bakandamiya, amma wanda ni ya zama mutum wanda nake jin ta a ruhi na, kuma silar ji na a gidan Maulana Shehi, wato Madinatu can Maiduguri, to shine wata waƙa da nake ce Shehu Ahmad Yaro Futuhati, sanka ne ya zama mini garkuwa.
Na to ko Adam SB zai rera mana ko da baiti ɗaya ne, domin masu kallo su tabbatar da cewa yau suna tare da Adam SB.
Na'am. Shehu Ahmad Yarwa Futuhati, sanka ne ya zamo mini garkuwa. Bismillah tabaraka sarki, yayi manoni yayi masaraki, taimake ni na buɗo aiki, zana waƙe jini na ma'aiki, zana waƙe jini na ma'aiki, Abul Futuhati ɗan ma'asuma. Baiti ɗaya aka ce.
Masha Allah, lallai wannan kasidan ta yi daɗi. Sai dai Adam, already kai katibi ne wajen rubutu. Shin idan Adam ya rubuta kasida, akwai wanda kake kai masa ne ya duba, ko a'a da ka rubuta kawai zuwa kake ka bamu waɗanda za su rera, ko kuma kai idan ka rubuta wanda za ka rera zuwa kake studio da direct ka rera?
A'a, in na yi rubutun kasida, ina tashi in tattaki ne da gidan Maulana Shehi na karanta masa kasidar ta ɗaya bayan ɗaya, ba da waƙe ba ma. Karatu ake yi da kaga ɗaukar littafi, haka muke yi ɗaya bayan ɗaya haka nake karanta Maulana ya tantance wa kasida inda ya kamata a cire, da za a gyara a gyara, wani kasida ya ji ta ya ce eh, lokaci kaza a yi ta, lokaci kaza ka yi. Haka nake fidda kasida na kafin wanda zan buga ko kuma wanda zan ba ɗalibai yara su, sai na tantance kafin na.
Masha Allah. Inda Adam SB bai kasance sha'iri mai yabo ba, me Adam yake tunanin zai zama a rayuwa?
To lallai gaskiya zan kasance, idan ban kasance mai yabo ba, zan kasance kurin hadimin masu yabo.
Wannan gaskiya ne. Na'am. Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girman gaske, abu ne kuma mai tasiri a cikin al'umma. Yaya Adam yake jin tasirin yabon da yake a cikin al'umma?
To lallai alhamdulillah, kamar da kai faɗa, lallai ina jin daɗi, musamman yabon ɗin ni kamar da farko kai bayani ka ce kamar sana'a, to ni ibada na ɗauke ta sosai. So tari yabo na ɗauke ta ibada, kuma da abin da aka ce ibada, farko tukun kana ma kanka ne.
Gaskiya ne.
To lallai lallai ni gamsuwar yabo na kaina tukun nake son saƙon zuciyata ko kuma abin da nake ji ama ya in samu natsuwa kafin in hangi wa ya ji, wa ya saurara, ya yaba ko ya masa daɗi ko wani salar wata abu da ta kasance a cikin al'umma. To na fi damuwa tukun da kaina, ya na ji tukun faruwa ta da yabon ya na ci tukun jin daɗi na, kuma yadda zan ji kuma masoya, wani zai ji yabon ya ce silar kaza ko wani abubuwa na jin daɗi da ya ji a yabon. Allah ko me kai dai, in ka samu karɓuwar jama'a za ka ji daɗi a kai Da sha'anin.
Gaskiya ne.
To haka ɗin ma yana faranta min rai, musamman kuma abin da ya fi sa ni jin daɗi, mutum ya iya samun gyara har ya iya kira ne magana wani abu da bai sani bai tambaye ni, to sai ya ji gamsuwa sosai akan.
Na'am. Bayan kasidan da Adam yake yi, shin akwai wata sana'a da Adam yake yi ko aikin ne, ko kuma a'a kawai Adam ya ta'allaka ne a fannin yabo?
Ya lallai gaskiya bayan yabo da yabo gabaki ɗaya ne ban sa ta a gefen da ya shafi sana'a ba. Saboda mu muna son mu hidimta ma yabon ne.
Wannan gaskiya ne.
Lallai lallai ba wai ta hidimta mana ba. Lallai lallai to. Eh, gaskiya akwai sana'ar da muke yi, wato sana'ar da nake yi shi ne farko tukun ni mai walda ne. Ina aikin su gate, ƙofofi, kuma ina aikin iron bender, ina aikin iron bender wanda ɗakin na sama kenan za a yi na sama, wannan ƙarfe da ake haɗawa a jera.
Masha Allah. Masha Allah. A wannan sana'a ce
Kuma ina aikin wayarin na wuta.
Wannan gaskiya ne. Hakika haka ake buƙata. Wannan ƙalubale ne gare ku sauran sha'irai. Yana da kyau kada mutum ya ce dan yana yabo ba zai yi wani sana'a ba.
Saboda mun ji daga bakin mutane mabambanta, sha'irai waɗanda suka yi fice daga wurin garuruka da dama, suna faɗa mana cewa shehannansu da malamansu suna faɗa musu cewa kada mutum ya dogara da yabo kaɗai ya ce ba zai yi sana'a ba. Ya zama duk abin da mutum zai yi, ya zama yana da abin yi a farko kafin maganar yabo. Malam Adam, ya kake haɗa sana'a da kuma yabo duka a lokaci ɗaya?
To lallai alhamdulillah, shi kamar sha'anin yabo duk lokacin da to sha'anin yabo kamar yadda kai bayani, yin majalisi ko kuma lokacin rubutu.
Kowanne daga ciki.
Yake to masha Allah. To kamar lokacin yin rubutu, kamar yadda in zai rubutu yadda nake iya jin waridi na take iya zuwa mini bayan irin asubahi, bayan sallar asuba, an samu daga 7, 8, 9, to insha Allah a irin wannan lokacin duk abin da na ji shi na yabo da nake son in fitar, insha Allah awa 3 na iya samun buƙatun wadatun wannan lokacin in iya gama abin da zan yi. Kamar da safe kenan. Lokaci irin rana in ta zo kamar sallar azahar in na gama, to shi ma a irin wannan lokaci ina iya samun nutsuwa in ji waridi ta zo mini haka. To so tari ko da ina gun sana'a ta zo mini haka, to ko me nake yi zan yi haƙura ko na ja da waya na na yi baitoci na iyaka yadda zan yi. Ko kuma in dai ina shago ne, tunda sana'ar da muna shago kuma tana iya fita da mu a wayan je, to dama shago sun sani ko me nake tun ogana yana nan. Daga na aje abu sun sani ma su ce min to kaza ya zo kenan, ko hannuna da baki ko da me za su ga ina cikin Rubutu nake yi, ko na ɗauki waya, to za su ga haka ɗin, za ga fefa daban-daban ma a shago, baitoci haka wata rana za ga suke haɗuwa mun.
yin rubutu. Na'am. A daidai wannan gaban, wasu daga cikin mutane suna ƙorafin cewa ku jama'an Futuhiyya idan kuka tashi yin yabo sukan kasa bambance tsakanin yabon da kuke yi. Shin Ahmadin Yarwa kuke yabo ko Ahmadin Madina? Shin Adam ya fahimci me nake nufi a nan?
Na fahimta.
To shin menene gaskiya me fashin baki Adam zai mana? Saboda wani lokaci abin yana shiga juna inda mutane sukan kasa gane cewa shin wa kuke yabo daga ciki.
Eh to lalle.
Ko a'a narkewa ne wani ɗaya yake a cikin ɗaya.
Da lalle lalle wannan tambayar lalle tana da muhimmanci kuma na ji daɗi lalle kam. Saboda dama haka lalle jama'a suna yawan tambaya haka, wani za a yi ko a gida musamman mata wanda su sha'ani yaban ban san kan mai mutum za su je Ahmadu Ahmadu, sai su je abu a to Ahmadin Madina ne ko kuma na Yarwa. To dama mu dai ba mu taɓa raba ɗaya a biyu ba, ko ba gaskiya ba, amma aka zo gefen shari'a kowane abu da mukaminsa da take kai. To duk mutumin da ya nemi jin bayani da ƙarin bayani, to dai don gwargwadon fahimtar ka da kai kuma abin da kake da ka fahimtar da shi saboda ya gane, ko ba haka ba. To dama shi sunan shehi kenan Ahmad. To lalle lalle wata rana in walidin yabon ta zo za ka ce Ahmadu Ahmad Yarwa. Wannan suna kuma ta kasance ne tun daga gurin ɗan uwa na shehi zuwa gun Shehu Ibrahim ma ka ce Ahmadin Yarwa, Ahmadin Yarwa. Wato laƙabi ne da ake mishi Yarwa ɗin Madinar sa kenan, za ka ce Ahmadin Yarwa. To amma jama'a sun fi ganewa su ce Abul Fati ko Abul Fati, to lallai sun fi ganewa wannan bambancin. To amma mu ka ce ta gefen arifai masu ji sun san Ahmadin dama ɗaya ne. Ahmadin farko, Ahmadin tsakiya, Ahmadin ƙarshe. Manzo Allah, Shehu Tijjani, Shehu Abul Fati shine a farko, shine a ƙarshe. To lallai lallai in dai ta arifai ne wannan sun fahimci abin da ake ci ake nufi. Amma ta ƴan uwa kuma wanda dai kowa da daidai muƙamin shi, to sai mu fayyace musu a'a Ahmadu Yarwa wannan Ahmadu Shehu Abul Fati kenan. Sai oh Shehu Abul Fati shine ce ai asalin sunan shi kenan ya Ahmadu. To ya ba in ta zo warin ta zo da Ahmadu sai mu je da Ahmadu. Wani kuma ta zo Shehu Abul Fati sai ta ji tunda shi yabo waridi ne da ta zo maka inda ta gaskiya ce waridi ne daga ilahiya, to ba abu daman ka sa wani son ranka, kana sa wani abu in dai marubuci ne na gaskiya mai muhabba, to zai tantance maka wannan abun da kai ya san son zuciya ne. Kaga to dole kuma masoya su wasu sai an musu bayani kafin su fahimta.
Wannan gaskiya ne.
Lallai lallai haka ɗin abin da yake.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin inda hirar tamu take kasancewa da Adam SB, shugaban shu'ara'u na gefen Futuhiyya na garin Keffi. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi ya matattaran dukan alfarma.
Kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Adam, ya kake ji idan ka zo fili kana rera kasida, kana ganin mutane daga bayan fage suna rera kasidan da kake yi, tamkar ma su ne suka rubuta, ko in ce su ne ma suka rera kasidan, kawai kai mamin kake? Ya kake ji a zuciyarka a duk lokacin da kaga irin wannan taron?
To alhamdulillah, lallai kam, to sau tari dai tunda abin da ya shafi sound ne, to dole da kunne ake ji. Amma da lallai don mutanen da suke sauraron yabo na ko da kwashewa, to lallai ina gani ido na ba kallon jama'a yake yi ba lallai kam. Amma tunda kunni ne, lallai muna jin irin wannan. To lallai lallai dole duk mutumin da na faɗa a baya yake kasance cikin yabo har ya ji abun ta ƙarfi, kuma jama'a suna so har sun fahimci wani abu ko kuma sun shauƙantu da sanadiyar yabonka, wani soyayya ya ƙaru musu a zuciya, to lallai za ka ji daɗi. Dole mutum zai yi farin ciki, sannan kuma yana da yaƙini saƙonsa tana tafiya yadda ya kamata. To lallai yana kasancewa cikin farin ciki akan haka.
Wannan gaskiya ne. Tsakanin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da yabon Shehu Abdul Fatai, wanne ne Adam ya fi ƙarfi a ciki?
To lallai lallai, to dama ai kamar aka ce shi kutumiya, to lallai to ina ga da zan yi magana ƙwaya ɗaya na faɗi wani abu daban, to masoya masu sauraron mu ma za su ce kai ƙarya ne kawai. To lallai wannan gaskiya yaban shehi Shehu Abdul Fati gaskiya fi ƙarfi a kan haka, kuma jama'a ma ko gun yabo muka zo, daga an ji wani abu saɓanin haka, to bai gamsar da jama'a, saboda ana ganin kamar mun sauka a wani ma layi aka wasu ke kallo, wasu kuma suna kallon ba yadda ya kamata ma muka bi ba.
Na'am. Ya Adam ya ji a lokacin da ya fara gabatar da kasida na farko, lokacin da ya zo stage na farko zai gabatar da kasida, ya ka ji?
Eh, to lallai gaskiya, so tari dai ba na mantawa a ce dai taruwa a gaban jama'a haka a yi majalisi, ba zan ɗan iya tuna farkonsa ba, amma zan iya tuna wa irin wasu lokutaye da abu bai yi nisa ba, yanayi da na tsinci kaina akan haka. To lallai lallai lokacin da zai ce na fara riƙe mic ban fara yin yabo a cikin jama'a ga masu yawa, to ba na manta wani taron fada da ake yi na sallah na sha'irai sha'arawa da ake haɗawa a gayyace wannan sha'irai da kuma to wannan ranar, to lallai lallai da aka kira ni cikin minti ƙalilan ne wannan na ƙarfi mic. To gashi ina yabon ɗin, amma ban ji abin da nake faɗa, zuciyata tana duka kuma ƙafata tana ɓari saboda kwarjinin yanayin jama'a.
Wannan gaskiya ne.
Bana mantawa marigayi Alhaji Malam Labaran, har na gama ya kira ni ya ce mu lallai yabo ta yi kyau sosai, amma lallai a ƙara dafa saboda natsuwa. To ina ganin ya hangi cirawar da nake yi da nake gani saboda sha'anin jama'a.
Wannan gaskiya ne.
To har na zauna a kujera har aka tashi a taron, gabana bai daina, kirjina bugawa take yi har na koma gida ban daina jin fargaba a
Sannu a hankali, yanzu kuma ya wuce.
To yanzu gaskiya ko ina tun har mun je Maiduguri gidan shehi, taron dubun jama'a, kuma an gabatar da mu irin manya-manyan sha'irai, su Rabiu Taka suna wajen, su na 'yan yanzu yanzu ma masu tasowa, su Abba Jinjina da sauransu, Man Shehi, su Rabil, su sauran sha'irai a cikin su, har dai in ka iya tsayawa ka yi majalisi, to ina ga insha Allah an samu kwarjini kuma da fiye da daɗin da samu.
Gaskiya ne. Yaya alaƙar Adam SB yake da sauran sha'irai na garin Keffi?
Lallai alhamdulillah, sauran sha'irai da ya shafi Sha'arawu, Harazumawa, Musulmiya da sauran hadarorinmu nan da kuma manyan jagororinmu Sha'arawul Islam, lallai muna da fahimta da su kuma muna ma'amala lafiya ƙalau. Abin da ya shafi taron su, suna gayyatar mu mu zo mu ba da gudunmawar mu. Abin da su ma ya shafi taron mu, muna gayyatar su su zo, muna mu'amala lafiya ƙalau. In mun fita wani waje ma, to ma sunan dishewar Fituriya ko wani kaza, saboda su magabatan mu narkewa muke a cikin su, ga duk mun zama ɗaya, an yi taro kuma an ƙare lafiya.
Masha Allah. Wani sha'iri ne Adam SB yake sha'awan gabatar da kasida tare da shi a cikin sha'irin da suke shuhura a faɗin Najeriya?
Lallai to alhamdulillah, Gaskiya ina sha'awar Abba Shehi.
Masha Allah.
Abba Shehi, saboda a duk sha'iran da Allah ya sa muka ɗan je wani waje-waje ya yawo da su, ya kasance mutum ɗaya wanda dai ba wai littafi na sa a gaban shi ba, amma yana encouraging mutum. Kuma duk lokacin da kai wani waƙa yana ƙoƙarin son ya saurara, baya raina da ya kake karantar ka, yana damuwa, tura mini, in ka ɗan ji nauyin shi ma ya ce ka manta ma, yi min kaza, kuma zai saurara ya ji, kuma har ya fahimci wani abu da ka faɗe shi, ko da ya maka tambaya akan wani abu ma da ya. To gaskiya irin mutum haka ɗin ina son alaƙa da shi, kuma ina tunanin mu'amala da shi ko ta yabo haka saboda ƙarin ci gaba.
Wannan gaskiya ne. Wane ne role model ɗin Adam SB a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce a fagen yabon Shehu Abdul Fatih?
Da gaskiya a fagen yabon Shehu Abdul Fati, gaskiya ni duk yabon da na je shehi, ko da yaro yake wuce hanya ya ce Abdul Fati, to ni gaskiya ba na iya mishi kallo ɗaya. To abin kallo na ne, picture na wani shi. Ko da yaro na ji kawai ce Abdul Fati, to abin kallo na ne gaskiya. To amma tun da gefen yabo ne akwai su da yawa, amma har da haka ɗin gaskiya ba zan tsallake kamar Adnan Hassan. Eh, Adnan Hassan shine mai waƙar Indararo.
Wannan fitaccen waƙin Fatuhiya ne. Ina ganin tun kafin Fatuhiya ta zama Fatuhiya ma mun san shi a yabon Shehu Abdul Fatih.
Lalle lalle.
Wannan gaskiya ne. Menene burin Adam SB akan wannan yabo da yake yi?
Asalin burina shine a koda yaushe na kasance rayuwata ta ƙare a cikin harkar yabo na Shehu Abdul Fati. Inda kowa ya sani yau a cikin harkar yabo ta ƙarfi ta shehi, to ina son Allah ya ƙarfi rayuwa na akan haka. Babban burina.
Masha Allah. Wasu mutanen suna cewa ko sha'irai a yanzu kun fi damuwa da neman suna da kuma tara dukiya maimakon aika sako. Menene gaskiyar wannan magana?
Lallai wannan gaskiya ne sosai, wannan bayanin da jama'a suke yi. So tari yadda abin ta juya a zamani da ta juya. Wato kamar yadda na faɗa, dukkan wanda ya ɗauki yabo ibada to yana da bambanci da wanda ya ɗauke shi ko sana'a ko wata neman ɗaukaka. Duk mutumin da ya ɗauke shi ibada to ya fi jiran sakamakon shi a gun Ubangiji. To duk wanda kuma shi yake ganin akwai wata manufa ko wata abin da yake nema, to lallai lallai shi za ka ga zai tsaya da gaske, don dole za a same shi akan harkar da ya shafi duniya ko neman suna akan haka, wanda da yau sau tari yanzu sha'irai abin da ake kai kenan. Neman burgewa, neman ɗaukaka da ƙarfi da yaji, yawa ne ya zama, yawa ne ya zama. To ina ganin duka dama ana yin ta ne da wani manufa, amma in dai dan Allah ake yin shi kuma an ɗauke shi ibada, kamar yadda ni ina faɗa, ibada na ɗauke shi kawai. Ina tunanin yau ko a gaban Allah in dai wani abu na an samu rauni da gaske da na riƙe wannan, insha Allah zan so sai da akan haka.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin inda hirar tamu take kasancewa da Adam SB, shugaban sha'irai na gefen Fatuhiya na garin Kebbi. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi. Inda Abul Fatahi, Shehu Abul Fatahi zai saurari kasirin da kake rera masa. Shin wata kasida ce zaka so ya saurara a cikin kasidun da kake masa?
To alhamdulillah, gaskiya da shehi zai kasance shine wani kasida da nake ce labbaika Abul futuhati Ahmadu dan Ali, ƙaunar ka a zuciyar mu tai nisa tintin. Wannan kasidar ko raudar shehi na ce shekaru da yawa ya yi rubutun kasidar, amma buga ta ta gagara saboda ban san natsuwar da zan samu ko ban san ya zan yi, wani natsuwa zan samu na iya rera kasidan ko a studio ba. To wallahi sai raudar shehi nake iya karantawa in samu sukuni. Yanzu haka muna shirin tafiya Madina yanzu haka, saboda littafin tsofarta na ƙara mata rubutu mai kyau, saboda na san zan je in karanta ma shehi a gaban shi a baɗili. To in yanzu kasance a zahiri zan ga shehi ma, wannan kasidar zan karanta mishi.
Wannan gaskiya ne. Menene alaƙar Adam SB da gidan Shehu Ahmad Abul Fatih?
Alhamdulillah, alaƙa da gidan shehi wannan kulliya ta ke rayuwa ta ne ai. Gidan Shehi Abul Fatih rayuwa ta ce, kulliya ta ce, wanda sular Maulana Shehi Garkuwa ya kasance har mun shiga Madina, sanadiyar Madina, sanadiyar kuma yabo ‘'ya'yan shehi, wanda alhamdulillah a cikin ‘'ya'yan shehi wasu sun san mu daga mata har maza, jikokin shehi har gobe muna mu'amala da su sanadiyar yabo, wanda gidan ita ce alƙibla ta, wanda dukkan wata buƙata ta ga baki ɗaya ina tawassali da wannan zuri'an gidan da Madina da shehi da duk wani abun da ya raɓu da gidan shehi, to ina tawassali da wannan abun, Allah ya biya mini buƙata na, kuma abin da nake tsoro ina tawassali da shi, Allah ya kiyaye ni da shi. To kaga wata ta wato ma'ana alƙibla ta ce, rayuwa na ne gidan shehi.
Soyayya da'iman kenan.
Na abada.
Na Adam SB, wata kasida ce Adam yake burin masoyansa su ringa tunawa da shi ko da ku bayan rayuwarsa?
To lallai lallai akwai kasidar da na ke so a tuna da ni, da nake cewa wannan ɗin dai cewa Madero rubutuwa ta san ka ya zo mini garkuwa. To lallai lallai wannan kasidar da Allah, in dai Allah ko da yaushe ina roƙon Allah a ce rayuwata za ta ƙare har in samu a ce ajali ta raɓo ni in samu iya magana da na kusa da ni, zan iya ba da wasiyar ko kan gawa na a karanta mun wannan kasidar.
Na'am. Menene shawarar Adam SB ga matasa masu son shigowa fagen yabo?
To shawara ta da matasa masu son shiga yabo, da farko tukun mutum ya kasance ya shigo da ikhlasi mai kyau da kyakkyawan niyya, kamar da nake faɗa ko da yaushe, saɓanin yadda jama'a suke gani, ya kasance kudu wannan ibada ne zai yi, sannan kuma ya nemi jagorori na gari wanda za su kasance ya samu tarbiyya mai kyau a kan sha'anin yabo, sannan kuma ya kasance ya haɗa ta da farko tukun ya kasance dai sha'anin yabo soyayya ce, amma ilimi tana daga ginshiƙin sha'anin yabo sosai sosai, saboda za a ga mutum komai yana yin nashi a cikin tsafta, saboda yana da sani, ba wai ya shige ta kurin gatsau ba. To wannan gaskiya neman ilimi yana da muhimmanci akan haka, da kuma neman jagorori na gaskiya wanda za su tsaya mishi akan haka. To sannan kuma sai kuma sha'iri ya kasance yana da abin da ya dogara da shi. Ya kasance ya shigo yabo ne yana ganin duk wani ɗaukaka ya zo ma wani, ko yawan masoya, ko abin da ake samu na yabon, to ya kasance yana da abin da ya dogara da shi, wanda shi ya kasance mai hidimtawa yabon ne. Wanda sha'irai suke mantawa sha'anin annabi kai ma hadimi ne.
Wannan gaskiya.
To lallai lallai aka ce sha'anin annabi ga soyayya ga hidima, to fa babu ranar dainawa sai numfashin ka ya ƙare.
Wannan gaskiya.
Kaga dole akwai abin da ake so na kuɗi, har da yana son sha'ani ta kuɗi, ko yabon za a buga da jama'a za ta spread nasu ta yaɗu musu, sai an buga, kaga yanzu kuɗi ne. Sai mutum ya kasance yana da abin da yake yi, ya riƙe sana'arsa da gaske, don shi yabo ibada ne ba sana'a ba.
Wannan shawara ne mai kyau. Menene yake hana ayyukan ku yaɗuwa a cikin al'umma saɓanin sauran sha'irai da za ga abubuwan su yana yaɗuwa? Ko me yasa ku a nan jihar ayyukan ku ba sa yaɗuwa sosai?
Eh to lallai wato abin da yake kasancewa a namu ɗin, sau tari za mu ce akwai ɗan matsalar soyayyar juna a tsakani, wanda yawancin mu mun fi damuwa da abu namu ko wanda muka san shi ko wanda muka fi so, ba mu fiya yarda da baiwa ko wata ɗaukaka da Allah ya ma wani daban haka, ko da ba yana jiki da kai ba. In wani yana da damar da zai iya yaɗa abun ko wani abu, za a ga muna da ƙarancin soyayya na tauye junanmu a kan haka, kuma akwai ƙarancin wayewa. Lamarin sha'iran muna da ƙarancin wayewa. So tari duk yadda ake magana, fita ake ce mabuɗin ilimi ko me ake Tafiya mabuɗin ilimi.
Tafiya mabuɗin.
To yawancin sha'iran mu na nan za ka ga mu ana zaune ne a gida haka waje ɗaya.
Ana zaune
In ya ƙure da ƙyar za ka ga mutum akan sha'anin yabo ne, in ba abin da ya shafi ko gidan shehunsa in yana wani gari To bayan nan za a ga ba ina ke iya tafiya ziyara ko wani sha'ani yabo ba. Wajen za a ga gida ne sai ƙauyukan mu haka. To muna da ƙarancin wayewa da sha'anin abubuwa ta zamani. Dole kaga a yanzu ne ake samun mu harkar irin su media, su wani abubuwan da take tasiri. Kuma da cikin yardan Allah ga irin wannan sha'anin wannan gida Abdul Kefi TV ɗin nan, to ire su akwai ƙarancin su a gari wanda za a samu yau da gobe in an jura abun za a ga abin ya wuce da ake tunan, abin ya zama to zamani. A irin da ne wanda za a ce an yi shi ko kaset ko
Masha Allah. Da fatan wannan bayani da Adamu ya yi, da fatan za mu zama tsintsiya maɗaurin ki guda wajen taimakon juna da dafa mu juna a inda muke tunanin wani ya gaza, to mu yi ƙoƙari mu dafa mishi, saboda dole sai da taimakekeniya za mu kai ga cin nasara. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ya ta musamman gaban bako wanda ya tattaki ya shigo wannan shiri domin nishaɗantar da al'umma. Sai kuma sati mai zuwa inda za mu kawo muku wani sha'irin ko wata sha'iran na musamman. Malam Adam, muna godiya da ka samu daman kasancewa a cikin shirin Dandalin Sha'irai. Da fatan wani lokacin idan muka gayyace ka za ka sake zuwa.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah. Kada ku manta, za ku samu wannan shirin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul K TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.